Yau muna Juma'a, 1 ga watan 5 na shekara ta 2026. Dangane da yaƙi ko kuma dambarwar yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, abubuwa suna ci gaba da ɗaukar fasali da kuma ɗaukar fuskoki da dama, yayin da a zuwa wannan mataki ake ganin akwai yiwuwar dawowar ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasashen guda biyu. Abubuwan da suke faruwa a wannan sati har zuwa yau Juma'a suna nuna cewar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana fuskantar, shi da gwamnatinsa ta fadar White House suna fuskantar matsin lamba daga wato majalisar dokoki ta ƙasar Amurka dangane da sahalewar faɗawa sabon yaƙi da sauran kuma wasu tanade-tanade wanda kundin tsarin mulki ya buƙaci shugaban ƙasa ya gudanar da su kafin ya shiga yaƙi, yayin da shi kuma aka rawaito shugaba Trump ɗin yana ƙoƙarin kaucewa duk waɗannan ƙa'idoji domin yiwuwar komawa fagen daga da ƙasar Iran, inda ake tunanin yana shirin zai kai wasu hare-hare ko wato hukumar tsaro ta Amurka ta ba shi wasu zaɓi har guda uku wanda suka shafi ko ya kai wa cibiyar nukiliya ta ƙasar Iran hari ya lalata ta gaba ɗaya, ko kuma ya tura sojojin ruwan Amurka su je su yi fafutuka a yaƙi a ƙwato mashigar ruwa ta Hormuz a buɗe ta domin jigilar man fetur da iskar gas, ko kuma mataki na uku, ƙasar Amurka ta kai hare-hare kan manyan wato kayan more rayuwa na ƙasar Iran kamar tituna, filayen jirgin sama da hanyoyin jirgin ƙasa da kuma manyan gine-ginen gwamnati, duk dai a ƙoƙarin Amurka na durƙusar da ƙasar Iran. To a gefe guda kuma ita Iran, labarin da yake shigowa yau daga tashar Aljazira yana nuna cewar wato ƙasar ta Iran ta fara gyara tsarin wato tsaronta na sararin samaniya, wato air defense, inda aka shirya tsare-tsare na yiwuwar wato tunkarar duk wani ƙalubale na hari daga ƙasar Amurka. Haka kuma jagoran koli a cikin wannan sati na ƙasar Iran ɗin, Ayatollah Mustapha Khamenei, ya yi wasu jawabai masu wato zafi inda ya bayyana Amurka a matsayin ƙasar da ta sha kashi aka kuma samu nasara a kanta. Ya bayyana ƙasar Amurka a matsayin ƙasa da ta ji kunya ta kuma ɗebi asara a wannan yaƙi na 'yan kwanaki da ta buga da ƙasar Amurka. To a wannan fashin baki namu za mu dubi waɗannan ababe domin mu kalli yadda suke kuma me za su iya haifarwa dangane da wannan yanayi da ake ciki. Da farko sai mu duba mu ga mai rikici tsakanin fadar White House ta shugaban ƙasar Amurka da kuma majalisar dokokin Amurka ke nufi ga wannan yaƙi na Amurka da Iran. Tunda mun riga mun faɗa muku, ita majalisar dokoki dai ga wasu buƙatu da take so shi shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar ya bi su na ƙa'idojin kundin tsarin mulki, yayin da shi kuma shugaba Trump ɗin yake neman kaucewa bin wannan dokoki domin ya sake komawa yaƙi. To ni a fahimta ta, wannan rikici yana nuna cewa yaƙin Iran ba wai rikici ne na waje kawai ba, har ma yana da tasiri mai ƙarfi a siyasar cikin gida ta Amurka. Idan muka duba yunkurin gwamnatin shugaba Trump na kaucewa neman izini daga majalisa ta dokokin Amurka, yana nuna ƙoƙarin faɗaɗa ikon shugaban ƙasa a fagen yaƙi wanda shi shugaba Trump ɗin tun da ya hau mulki yake yi. Yana wato take wasu ƙa'idoji da wasu dokoki da wasu wato ƙarfi da majalisar dokokin Amurka take da shi domin wato yin abin da yake so, wato abin da ake kira da gaba gaɗi. Saboda haka ni ina ganin cewa wannan rikici na iya haifar da rikicin tsarin mulki a cikin gida na Amurka. Idan muka aje batun ma fagen yaƙi a waje tsakanin Amurka da Iran, wannan dambarwa na iya haifar da matsaloli na kundin tsarin mulki a cikin ƙasar Amurka, wanda hakan kuma babban haɗari ne ga demokaradiyyar Amurka da tsarin shugabanci. Kuma hakan na iya nuna cewar tsarin shugabanci da kuma tsare-tsare na tafiyar da mulki a Amurka sun fara samun rauni, wanda hakan kuma wasu masana suke alamta cewar alamu ne da yake nuna wato Amurkan dai da abin da dai ake gudun dai dole zai faru, Amurka ta taho wato kwanta dama, domin duk ƙasashen da suka kare suka rushe tun a baya suna rushewa ne sakamakon irin waɗannan rikice-rikice na cikin gida, musamman da suka shafi mulki.
Don haka in muka dubi ma ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa a mahangar constitutional politics da kuma realism, wato tsarin kundin mulki, siyasar wato tsarin kundin mulki da kuma siyasar gada gawar da take ta bayyane, masana suna ganin cewa shugabanni na iya amfani da barazanar tsaro domin ƙarfafa ikonsu. Wato kenan idan muka dubi wannan mahanga, za mu ga cewar shugaba Trump duk wannan abin dai, kamar yadda masana a duniya suke faɗa, duk dai barazana ce domin ya ci gaba da ƙarfafa ikonsa a cikin gida da kuma waje. Sai dai masani kuma Arthur Schlesinger Jr. ya nuna yadda ikon shugaban ƙasa ya faɗaɗa, musamman bayan yaƙe-yaƙe a Amurka, inda yake ganin ko da ba barazana ba ma, wato ikon shugaban ƙasa musamman a zamanin na shugaba Trump ya ƙara faɗaɗa, kuma shugaba Trump yana amfani da ƙarfin iko wajen yin abubuwan da suke ko akan ƙa'ida ko ba akan ƙa'ida ba. Don haka dai idan muka ma dubi tarihi kuma, za mu ga rikicin da Amurka ma ta taɓa yi da Vietnam, wato Vietnam War, ya saka aka kafa dokar War Powers Resolution domin takaita ikon shugaban ƙasa a Amurka. Wato tun yaƙin Vietnam da Amurka suka ga wato Amurka ta kwashi asara kuma bata samu biyan buƙata a yaƙin Vietnam ba, sai wato 'yan majalisar dokoki na Amurka suka fito da tsarin War Power Resolution, wanda suka takaita ikon shugaban ƙasa na afkawa yaƙi kai tsaye ba tare da tattaunawa ba da kuma sahalewar majalisa. So da haka yanzu wannan rikici na iya sake tayar da irin wannan muhawara, musamman a fagen siyasar cikin gida ta Amurka. To kuma baya ga wannan, sai mu duba mu ga ita me yasa Iran ke ganin kanta a matsayin mai nasara duk da ƙarfin Amurka da ake gani a bayyane, da yanayin yadda ake ganin Amurkan a iya kwanaki kusan 40 da aka yi ana kai juna hari. Amurkan ta yi wa Iran illa sosai a ɓangarori da dama. Domin muka dubi maganar shi Mustapha Khamenei kenan da ya nuna cewar Amurka ta sha wato kai a yaƙin da aka yi. To a fahimta ta, Iran na kallon nasara ba a matsayin cin yaƙi gaba ɗaya ba, amma a matsayin wato tsayawa da jurewa ba tare da rushewa ba, kamar yadda ita Iran ɗin ta nuna a wannan yaƙi. Ta iya ci gaba da kai hare-hare da kuma riƙe mashigar ruwa ta Hormuz duk a wannan yanayi, wanda ya sa take ganin kanta a matsayin wadda ta yi rinjaye kuma ta samu nasara a yaƙin. So da haka wannan nasara ta siyasa ce da dabaru, ba lallai ta fagen daga ba ta amfani da makami ko soja. Wannan shine abin da su shugabannin Iran suke ta jaddadawa, kuma wanda masana da dama suke ganin lallai ƙasar Iran tana da gaskiya a wannan fage, wato na siyasa da dabaru. To lallai Iran ɗin ita ta yi nasara idan aka bar batun wato fagen ƙarfin soja da fagen irin wato hare-hare da aka kai. Don haka ne ma muka dubi ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa ɓangaren ilimin tsaro a tsarin asymmetric warfare, masana sun nuna cewa ƙaramin ɓangare na iya samun nasara idan ya hana babban ɓangare cimma burinsa. Saboda haka kenan wato yadda ƙasar Iran take ita ce ƙarama akan ƙasar Amurka, ta iya hana Amurka cimma burinta a yaƙin, to wannan yana nuna kenan ita Iran ita ta yi nasara a irin wannan mahanga. Haka ma muka dubi tarihi, wannan yaƙi ya yi kama da abin da ya faru a Afghanistan, inda ƙananan ƙungiyoyi suka tsira duk da ƙarfin Amurka, domin a wannan lokaci na shekara ta 2001 ƙasar Amurka ta afka cikin ƙasar Afghanistan domin ta yaƙi manyan ƙungiyoyi da take kallon su a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci irin su Taliban da Alƙa'ida. Amma tsawon shekara 20 har zuwa shekara ta 2021 ƙasar Amurka bata iya samun nasara a kansu ba. Dole ta haƙura ta fita da ƙasar bayan ta yi asarar kuɗaɗenta da sojojinta da sauransu. Kuma dole ta haƙuran a cikin shekara ta 2021 bayan Amurka ta gaji ta gudu ta bar ƙasar Afghanistan, ƙungiyar Taliban ta zo ta mamaye ƙasar kuma ta kafa ikon mulkin ta, wanda yanzu Taliban ɗin ce yake da iko da ƙasar Afghanistan. To kuma sai mu ƙara nutsa mu duba mu ga wane tasiri mashigar ruwa ta Hormuz ke da shi a wannan rikici. Domin wannan tambaya har kullum a duk fashin baki da nake yawan saurara da nima wanda nake yi, ana kullum magana akan wannan mashigar ruwa ta Hormuz tare da jaddada wato tasirinta a wannan rikici. To har kullum dai kamar yadda muka faɗa, mashigar ruwa ta Hormuz dai ita ce zuciyar wannan rikici, domin tana da matuƙar muhimmanci ga jigilar man fetur da iskar gas na duniya.
Wanda mun riga mun faɗa cewar kaso 20 na man fetur ɗin duniya yana shigewa ta wannan mashiga. Saboda haka duk wanda ke da iko da wannan mashiga to yana da babbar fa'ida a siyasa da tattalin arziki, musamman a yankin Gulf. Saboda haka wannan mashiga ita ce babbar makamin da Iran a yanzu ta riƙe, domin ƙasar Iran ɗin ita ce take da iko da wannan mashiga. Saboda haka shi yasa ƙasar Iran ta riƙe wannan mashiga, ko ana ha maza ana ha mata, wato ta ƙi yadda ta sauko ko ta haƙura ta bar ikonta da wannan mashiga. To wannan shine abin da nake kallo. Don haka ma ƙasar Iran, muka ƙara duba, za mu ga ta yi amfani da wannan dama domin ta karanci tarihi, ta fuskanci cewar idan ta riƙe maƙogwaron wannan mashiga ta ruwa ta Hormuz, wato zai sa a samu tashin goron man fetur wanda ƙasashe irin na Amurka da ƙasashen yammacin Turai za su ji a jikinsu, wanda hakan kuma zai janyo su ɗanɗana kuɗinsu sakamakon yaƙin da suka afka da Iran. Wannan ya yi kama da misalin da muka sha faɗa muku na rikicin wato man fetur na shekara ta 1973, wato oil crisis, lokacin da ƙasashen Larabawa suka fusata lokacin da suka gano cewar ƙasar Amurka tana tallafa ƙasar Isra'ila da makamai domin ta yaƙi Larabawa. So da haka Larabawa ƙarƙashin jagorancin ƙasar Saudiya suka rufe rijiyoyin man fetur ɗinsu, kuma suka ce sun daina sayar da man fetur ɗinsu ga ƙasar Amurka da Turawan Yamma. Saboda haka wannan ya janyo tashin goron man fetur da ƙarancinsa a duniya, kuma ya janyo durƙushewar tattalin arziki a ɓangarori masu girma a nahiyar Turai da Amurka, wanda dole Amurkan ta zo ta yi dubale, ta roƙi ƙasashen Larabawa suka janye wannan takunkumi da suka ɗora na daina sayar da man fetur ga Amurkan da ƙasashen Turai. To wannan ma batu na mashigar ruwa ta Hormuz ya yi kama da wannan rikici na wato 1973 tsakanin Larabawa da kuma Amurka da Isra'ila. To kuma sai mu ga shin barazanar Trump ga ƙasashen NATO na nuna sauyi a dangantakar ƙawance? Domin har yanzu shugaban Amurka Donald Trump ya fusata da ƙungiyar tsaro ta NATO. Shugaba Trump yana kallon cewar sun ƙi su shigo su taimake shi, duk da cewar an kafa wannan ƙungiya a matsayin ƙungiyar tsaro ta ƙawance, ma'ana duk abin da ya shafi al'amarin tsaro na memba ƙasa da take memba ta wannan ƙungiya to ya shafi sauran ƙasashe, kuma sauran ƙasashen za su taimaki wannan ƙasar ta kowane fanni. So da haka shugaba Trump yana kallon cewar ƙungiyar tsaro ta NATO wato ya kamata su zo su taimake shi a wannan yaƙi domin ya yi nasara. So da haka idan muka duba za mu ga wannan barazana na nuna cewa Amurka na ƙoƙarin tilasta ƙawayenta na ƙungiyar tsaro ta NATO su mara mata baya a wannan rikici, amma kuma hakan na iya raunana haɗin gwiwar ita ƙasashen da suke a wannan ƙungiya tsaro ta NATO maimakon ƙarfafa shi. Saboda haka wannan salo na siyasa da na shugaba Trump na matsanta wa ƙungiyar tsaro ta NATO da mambobin ƙasashe da suke ciki na iya haifar da rabuwar kai tsakanin Amurka ɗin da ƙawayenta, kamar ma yadda yanzu an gani yadda shugaba Trump ya dinga kalamai marasa daɗi akan ƙasar Birtaniya da ƙasar Faransa da sauran ƙasashe, har ma kuma suka zo suka yi dambarwar rikici da shugaban ƙasar Spain, wanda ita ma ƙungiya ce a ƙasa ce a cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. A wannan lokaci shugaban Amurka ya nuna zai amfani da sansanin sojin ƙasar Spain domin ya kai hari a wato a ƙasar Iran, amma shugaban Spain ya nuna cewar shi ba shi da sha'awa ga wannan yaƙi, kuma ba zai ba da sansanin sojinsa amfani da shi a kai wata ƙasa hari ba. Hasali ma baya goyon bayan irin wannan yaƙe-yaƙe da Amurka take yi na cin zarafi tare da karya dokokin duniya. Wannan ya janyo cece kuce tsakanin shugaban Amurka da shugaban ƙasar Spain, har ma shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ayyana cewar da yiwuwar ma ƙasar Amurka ta daina hulɗar wato kasuwanci da ƙasar Spain, har ma kuma yana ƙoƙarin ma ya tilasta sauran mambobi na NATO su kaɗa ƙuri'a wajen korar ƙasar Spain daga wannan ƙungiya ta NATO. Don haka ma in muka dubi ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa don mu fahimci abin nan sosai a mahangar alliance politics, wato siyasar ƙawance, masani Glenn Snyder ya nuna cewa matsin lamba a cikin ƙawance na iya haifar da rikici.
Saboda haka idan muka dubi wannan bayani na Glenn Snyder, yana nuna cewar irin matsin lambar da Amurka take wa ƙawayenta na ƙungiyar tsaro ta NATO na iya ma tarwatsa wato ƙungiyar tsaro ta NATO, daga ƙarshe ma ta zo ta tarwatse, wadda kuma wasu ma masana masu ra'ayin riƙau da ƙin jinin Amurka da ƙasashen Turawa suna ganin kamar rushewar ma ƙungiyar tsaro ta NATO wato babban nasara ce ga ƙasashe masu tasowa, domin ƙungiyar tsaro ta NATO an yi amfani da ita a gurare da dama an rusa buri da kuma alfarmar ƙasashe. Misali, in muka ɗauki rikicin ƙasar Libya, an yi amfani da ƙungiyar tsaro ta NATO da sojojinta wajen tarwatsa gwamnatin ƙasar Libya ta Muammar Gaddafi, wanda kuma hakan ya haifar da tarwatsewar ƙasar Libya, wanda har yanzu ƙasar take cikin rikici da rarrabuwar kai. Saboda haka wannan matsin lamba da shugaba Trump yake yi, maganar gaskiya, na iya haifar da matsala babba, musamman wadda zai iya kawo rushewa da durƙushewar wannan ƙungiyar tsaro ta NATO. To kuma sai mu duba mu ga shin wannan rikici zai iya canza tsarin iko a yankin Gulf na yankin Gabas ta Tsakiya, ko gaba mu ce ma yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya? Wato idan muka duba za mu ga wannan rikici na iya haifar da babban sauyi a tsarin iko, wato balance of power, a yankin Gulf na yankin Gabas ta Tsakiya, musamman idan Iran ta ci gaba da riƙe tasirinta a mashigar ruwa ta Hormuz. So saboda haka za a iya ganin raguwar tasirin Amurka da ƙaruwa, wato tasirin Amurka da ƙaruwa na ikon Iran a yankin Gabas ta Tsakiya. Wato dai a wannan mashigar ruwa ta Hormuz, matuƙar ƙasar Iran ta yi ƙoƙari ta ci gaba da riƙe iko da ita, to wannan zai ba da damar ƙasar Iran ɗin ta ci gaba da samun tasiri na iko na siyasa da tattalin arziki a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da Amurka kuma, maganar gaskiya, ikonta da tasirinta a ɓangaren siyasa, tsaro da tattalin arziki na iya samun naƙasu a dangane da wannan yanayi. Don haka ne ma, don mu ƙara fahimtar lamarin, muka dubi mahangar wato ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa a mahanga ta balance of power, wato daidaiton iko, za mu ga cewar masana irin su Kenneth Waltz sun nuna cewa tsarin iko yana canzawa bisa ga ƙarfin ƙasashe. Saboda haka wato yanayin yadda ƙasashe suke ƙara ƙarfi wato na iya ƙara canza tsarin daidaiton iko. Saboda haka yanzu a yankin Gabas ta Tsakiya, ƙasar Iran ta faso gari kuma ta nuna ƙarfinta, musamman a wannan yaƙi. Saboda haka ƙasar Iran tana da ƙarfin makamai da ƙarfin soja da ƙarfin tsarin mulki na siyasa da kuma ƙarfin faɗa a ji. Kuma wannan yanayi ya nuna cewar ƙasar Iran ɗin dai tana da tsarin ƙawance mai ƙarfi, musamman ganin yadda ƙasashe da dama irin su Rasha da China da su Pakistan da su a Koriya ta Arewa ta Kim Jong-un suka nuna goyon baya gare ta kuma suke taimakonta ta ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka wannan ya nuna cewar ƙarfin da ƙasar Iran ta nuna shi ma zai iya taɓa daidaiton iko, kamar yadda su masanan suke nuna cewar ana tafiya ana tafiya, wasu ƙasashen da da ba su da ƙarfi suna samun ƙarfi. Lokacin da suka samu ƙarfi suka fara haɗa kafaɗa da kafaɗa da manyan ƙasashe, to wannan na iya daidaita tsarin ƙarfi da iko a tafiyar da ake da ita a kowane al'amari. Saboda haka wannan ƙarfi da ƙasar Iran ta samu har take iya gwada ƙwanji da ƙasar Amurka, wannan na nuna cewar lallai an samu wato tsari na daidaiton iko ya canza, kuma an samu canzawarsa matuƙar da gaske. So da haka a taƙaice dai, idan muka dubi wato wannan yaƙi dai gaba ɗaya, za mu ga cewar wannan yaƙi rikici ne mai wahalar wato magancewa, musamman har kullum kamar yadda nake faɗar cewar wannan rikici da ya ta'allaka babban dalili akan makamin nukiliya na ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta jaddada cewar tsarin nukiliyar ta tsari ne na ciyar da ƙasa gaba ta fannin harkar noma, samar da wutar lantarki mai inganci, taimakon tsarin fasaha da kimiyya na ƙasar da sauransu, ba wai tsari ne na yaƙi ko na fitina ba. Amma ƙasar Amurka kuma ta kalli wannan a matsayin duk wata magana ce ta ƙarya, tana kallon tsarin shirin nukiliyar ƙasar Iran a matsayin Wani tsari da take so ta haɗa wanda za ta yaƙi Amurka da ƙawayenta a yankin Gabas ta Tsakiya. Saboda haka ne ma shugabannin Amurka suka jaddada cewar ba za su taɓa bari ƙasar Iran ta mallaki nukiliya ba. Iran kuma ta jaddada cewar dole sai ta mallaki nukiliya saboda ita ƙasa ce mai 'yanci, babu wata ƙasa da ta isa ta tilasta ta ta yi ko kar ta yi. To wannan shine babbar matsalar da take shafar wannan rikici tsakanin ƙasashen nan biyu, kuma rikicin yake da wahalar wato magancewa. Wannan shine a taƙaice.